Namijin Duniya kashi na 21. Alhamdulillah. Wallahi da na san irin wannan abin zan gani, da na ɗauko masu bidiyo ko don su ɗauka min ko don tarihi. Ta yi magana tana watsa musu mugun kallo, kallon da basu ma san tana yi ba. Daidai nan Baby Jannat ta rugo ta shigo daga kicin da gudu ta shigo. Ta alhamdulillah, farko kenan cikin littafin mu mai taken Namijin Duniya, wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, kyautarwa ga mutan Nijar, tukuici ga mutan Najeriya. Alhamdulillah, mu je zuwa.
Kin amince da maganar Dada na ɗaura mana aure next week? Please dan Allah kar ki ce a'a, don't say no, ko saboda gumurzun yaƙin da ke gabanmu a ɗaura mana auren nan, wanda shi zai zamo babban security a gare ki a halin yanzu. Hankali na zai fi kwanciya idan kina kusa da ni, ina ganin ki a kullum. Ba na son a cutar min da ke domin ba zan iya ɗaukan hakan ba. Me kake tsoro? Ta katse shi da gaggawa. Kana tsoron kada su kashe ni ne? Gaskiyar magana babu aure a tsarina sai addana ta warke. Tashin hankalin da nake cikin nan yanzu ba zai bar ni na iya zaman aure ba. Ba ni da kwanciyar hankalin da zan yi zaman aure. Wani irin kallo ya watsa mata cikin jin zafin maganar ta, ya sake mata hannu ya miƙe tare da juya mata kan baya, bai ƙara kallon ta ba. A halin yanzu na fahimci inda kika dosa. A yanzu ne na gano dalilin da yasa kwana biyu kike guduna. Amsa ɗaya ce, ban miki ba. Baki so na shine kawai. Tafiya ya fara yi yayin da ya wuce Baby Jannat da ta kasa ɗauke idanunta daga kansu tun daga lokacin da ta fito take kallon wannan ikon Allah da dirama. Tun ranar da Amira ta tasa ta take mugun shakkar Amira, lokacin kuwa ta da ba kaɗan ba. Lokacin daga nan ne ta rage rashin kunya, ko a halin yanzu ma Dada ma ta rage mata rashin kunya saboda koyaushe kallon tare suke da Amira. Wani irin kallo rashin kunya ta yi wa Amira, rashin kunya na cinta tare da rashin kunyanta kai yana cinta, amma da ta tuno da wahalan da ta sha kwanaki ta shiga taitayin ta, tsaki kawai ta ja guntun tsaki ta bar wurinsa tare da gungunin rashin kunya. Miƙewa ta yi cikin sanyin jiki, ga baki ɗaya bata ji daɗin abin da ta yi masa ba, bata ji daɗin jikinta ba. Haushin kanta da take ji ne, me yasa za ta ɓata masa rai, me yasa ta masa haka? Anya ita ne kuwa hakan ne a ranta kuwa? Bata aikata kuskure ba kuwa? Ta san dai ba ta son Jarumi, to amma me yasa kwata-kwata bata ji daɗin abin da ta masa ba? Me yasa take jin haushin kanta bayan iyakar gaskiyarta ta gaya masa ba za ta iya zaman aure ba a halin yanzu? Aure baya gabanta, jinyar yayanta da take kwance a asibiti shine na tsawon lokaci shine a gabanta. Miƙewa ta yi da ƙyar, ƙafanta ya yi mugun tsami tare da tafiya da ƙyar, bata kalli inda Dada take ba, kai tsaye ta yi ɗakin da aka ware mata. Ikon Allah kenan, har kun gama wasan kwaikwayon naku kenan? Wannan wasa da ɗan karen daɗi yake. Lallai kam, to sai dai bai yi kyawun ƙarshe ba. Miƙewa ta yi fuskanta babu fara'a kamar za ta koma ɗaki da fasa, ta ci gaba da zagaye a wurin ɗin. Hakan ya sa kawai da ta gaji ta koma ɗaki tana nazarin abin da ya faru yanzu tsakanin Jarumi da Amira, tare da tunanin hanyar da za ta bi ta ɓullo wa lamarin ɗin. Allah ne kaɗai ya san abin da ta saƙa a ranta su kaka manya Dada. Ko da yake dama rayuwa ta gaji haka. A lokacin da Jarumi ya koma ɗakinsa, ran shi ya yi mugun ɓaci sosai, wadda yake jin wani mugun zafi a ƙirjinsa, shi kamar shi Jarumi wadda 'yan mata suke bin sa suke masa rububi, a ce wai mace ɗaya za ta ƙi sa a yau. Lallai duniya juyi juyi ne. Da wani fuska bai ga laifin Amira ba, duk da dai ya shiga tunani akan me yasa za ta masa haka, duk da dai kuma bai ga laifin nata ba, don wanda yake kwatankwacin matsalar ta to dole zai rasa nutsuwa, uwa uba nutsuwar ma na soyayya. Daga wannan tunani ne ya samu ya lallashi zuciyarsa tare da bata uzuri, idan har rabonsa ce ita, to koma menene zai haƙura zai same ta, zai ci gaba da mata uzuri zuwa lokacin da yaƙin su zai zo ƙarshe, ya sake miƙa mata ƙoƙon baransa, ba zai taɓa gajiya ba har abada, ba zai cire rai da samunta ba. Yana ji a jikinsa ita ɗin alkhairi ce a gare shi, duk rintsi duk wuya zai zame mata mijin marainiya, zai shayar da ita garɗi da zaƙin soyayya, duk da dai shi ma bai iya ba.
Amma dole zai zage ya koya saboda ita, zai mantar da ita zafi da raɗaɗi na rayuwar da ta shiga na ciki na kunci, sai ta furta da kanta, ta gamsu, ta tabbatar wa kanta lallai komai lokaci ne. Wannan alkawarin shi ne zuwa gare ta, insha Allah she will be his beloved da yardan Allah. Bayan sati ɗaya, Jarumi ne na hango tare da Amira da kuma General a ɓangaren Jarumi, wadda tun da wannan abin ya faru bai ƙara bi ta ɓangaren su ba bare ya haɗu da ita. Yau ɗin ma dole ta sa ya sa aka kira masa ita a matsayin aikin da yake gaban su wadda za su yi domin su yanke shawaran inda za su bi su bullo ma waɗannan tsinannu. Dalilin kiranta kenan. Ƙungiyar RAS suna zaune ne shi da General, hakan ya sa General ya biyo shi har gida domin su yi tattaunawan sirri, domin kuwa babu wanda ya san da abin da ke faruwa da kuma hakan ɗin sai su biyu. Ganin babu inda zai fiye musu sirri ba tare da 'yan leƙen asirin ƙungiyar RAS sun ji maganar ba sai ɓangaren shi. Sannu gimbiya Amira, 'yar aljanna, firgita maza sa maza gudu. Yau dai kan na ga mace mai kamar maza, mai gigita tunanin maza, mai gigita nutsuwa da hankalin maza, mai gigita tunani da nutsuwan uban maza, uwa uba kuma mai dakakkiyar zuciyar cizon zakin da ke bacci manyunwaci. General ya yi magana da sigar tsokana yana kallon fiskan Jarumi wadda ya ƙara tsare gida ya murtuƙe fuska murtuk, ganin yana shirin ya masa tijara a gaban ƙaramar yarinyar da ta ce ba ta son sa. Ko kallon Amira bai yi ba a zahiri, amma a baɗi ne satar kallon ta yake tun da ta shigo sanye da dogon hijabin nan nata, dogon hijab ɗin Dada mai ruwan omo, yake satar kallon ta a ɓoye a ɓoye, ganin yadda hijabin ya mata mugun kyau duk da fuskanta ya ɗan faɗa. Hankalinta baki ɗaya na kan Janaral da yake mata bayanin abin da suka tsara tun da ta shigo da suka gaisa. Ko kallonta bai yi ba jikinta ya ƙara sanyi, wannan ne ya ƙara kashe mata jiki. Banda muhimmancin zaman da za su yi, da ba za ta taɓa yadda su haɗu shi da ita nan kusa ba. Madam, kin yi shiru ina ta bayani kin bar ni ne kaɗai, da alama dukanku hankalinku baya tare da ku. Mene haka ne? Kuna kusa da juna sai kun yi tunanin juna? Da Allah ku adana soyayyar ku a gefe guda, idan na tafi ku lashe kanku ko ku cinye kanku. Harara ya buga wa General wadda yake neman ƙure masa haƙurinsa. Za ki iya sanin garin da suka kai ki lokacin da suka yi kidnapping ɗinki? Gaskiya ba zan iya sani ba, ni dai farkawa kawai ne na ga wasu mata suna mini gyaran jiki, ban san ko ina ne wurin ba, ban san adadin lokacin da aka ɗauka ana tafiya ba, kamar yadda ban san adadin lokacin da na ɗauka ina bacci ba. To me zai sa su miki gyaran jiki? Uban waye ce su taɓa ki? Ke kuma da yake shashasha ce, baki san darajar jikin nan naki ba, za ki bar kowane banza da kowane kare da doki ya taɓa. Kallon ta yake a wannan karon Kande, haɗi da gasa mata magana wadda ya ta gama muzanta matuƙa, ta ƙara tsanar kanta. Tsaki kawai ya ja. Da an fara magana sai ki fara yi wa mutane kuka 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 kuka, shi yasa ya gama rena ki, sun ga arahan hawayenki. Allah ya sa a iya gyaran jiki, a iya Allah dai ya sa a iya gyaran jikin suka tsaya. Please sir, muna kan aiki ne, nothing personal, ku bar wannan zancen naku, ku bani haɗin kai please. Yayi magana ganin yadda Jarumi ya miƙe tare da dunƙule hannunsa biyu yana kaiwa yana dukan ɗaya da shi. Cikin jin zafin rai ya bar wurin, yayin da yake jin kanshi kamar zai iya mangare Amira in yana wurin, banda wawuyar yarinya da ta gama masa tallan jikinta, Allah kaɗai ya san ma waɗanda suka ƙare wa jikin nan nata kallo. Haba da Allah, jikinta da ya kasance soft and tender skin tun wancan ranar ya alkawari duk wadda ke da sa hannu a gyaran jikin a gyaran tun daga lokacin ya yi alkawari duk wadda ke da sa hannu a gyaran jikin da aka yi mata, wadda kuma ya taɓa mata jiki, to tabbas sai ya shaƙa masa tear gas a hanci da idanunsa. Idon da ya kalla masa jikin matarsa, kai haba Jarumi, yaushe ta zamo matarka? Duk rintsi sai ya tafke duk wata shegiyar matar da ke da hannu wurin taɓa ta. Kuka ta rushe da shi, da ƙyar Janaral ya samu ya lallashe ta. Ganin lokaci na neman ƙure musu ne yasa ya kalle ta bayan ta tsagaita kukan. Allah ne kaɗai ya san yadda take ji a ranta. Za mu baki wasu muhimman fayil ne za ki ba su. Za mu saka tracker a jikin fayil ɗin yayin da ba za a taɓa gano shi ba. Mu ne kaɗai za mu san yana nan a jiki.
Duk inda kike za mu gano ki, har mu gano maɓoyarsu da inda shugaban nasu yake. Za ki iya yi mana wannan aiki? Ɗaga masa kai ta yi alamar za ta iya, ya ce, "Good. Muna so kuma ki shaida musu kina so ki yi magana da shugabansu kan cewa kin gano wani babban sirri, sirrin ƙasa, ba za ki gaya wa kowa ba sai shugabansu. Don haka su haɗa miki duk hanyar da za a yi a sada ki da shi ko ta halin yaya, da izinin ubanwa. Kana da hankali kuwa? Idan wancan karan gyaran jiki suka yi mata, wannan karan ka san me za su mata? Kake wannan magana? Ba ka da hankali, General. Idan ita mahaukaciya ce, kai na gaya maka ba zan ma bari ta ƙara magana da wani ƙaton banza ba, not again. Duk abin da zai faru sai dai ya faru, na shirya hakan ɗin. But sir, dokan aiki haka ya tsara mana. Nothing personal, please. Rayuwarka na cikin gida daban, kuma ina so ka sani sir, rayuwarka na cikin hatsari. Waɗannan mutane za su iya yin komai a cikin ƙasarmu. Ƙasarmu ma kanta tana cikin hatsari. Ka manta da alƙawarin da ka ɗauka ne? Alƙawarin da kai wa talakawa da marayun ƙasar nan, ko ka manta ne sir? Ban manta da alƙawari ba. Haka zalika ban manta ba, ita ma kuma cikakkiyar 'yar ƙasa ce, sannan marainiya ce, ba uwa ba uba. Hasali ma rashin gata ne yasa aka yi mata, aka saka ta a matsayin tarko a gare mu. Ta ya kake tunanin haka, General? Gaya min, akwai wacce ta cancanci mu ba ta kariya ne sama da ita? Ba na son kariyarka, Allah shi kaɗai zai kare ni. Na amince zan yi aikin, zan sadaukar wa 'yar uwata da rayuwata baki ɗaya. A shirye nake in kawo ƙarshen azzaluman, ko da ni ma zan rasa raina. Ni fa saboda ba kya so na ne zaki sadaukar da ranki a gare su? In kika tafi, ni kuma son da nake miki sai na yi yaya da shi. Ashe rashin son da kike min har ya kai haka? Har ya kai haka? Yana daga tsaye a bayan kujera yanayin yake mata wannan magana, idonsa ya kaɗa ya yi jajir saboda ɓacin rai. Dosan babban teburin da ke tsakiyar falon yayi haɗi da jawo shi, sai ga ƙaton kwalin taba mai kauri irin na 'yar ƙasan wajen nan ya bayyana, wadda baya shan ta sai rana ta kai ƙololuwar tashi tukunna ran shi yayi ɓaci, ransa yayi baƙi wuluk tukun. Zama yayi kan kujera, ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da cinnawa tabar wuta cike da ƙwarewa yake zuƙanta sosai da sosai, yana haɗiyar ta. Cikin mintuna hayaƙi ya fara fita ta hanci da bakinsa, yana washewa a sama ba tare da ya ƙara musu magana ba. Janaral ya rasa abin da zai ce, sun sa shi a tsaka mai wuya. Sanin ran maza ya ɓaci ne tunda har ya ga jarumi na shan taba. Rabon da ya sha taba tun mutuwar matarsa Nadiya, hakan ya sa ya yi wa bakinsa linzami na lokaci kafin ya sha, inda ya samu sassauci. Wani kallo take masa tare da zaro ido, tana masa kallon mamakin yadda yake wasa da hayaƙi cikin ƙwarewa. Da kafin ta ankara ta fara tari yadda ya ɗauki, sai da ya ɗauki minti 30 yana abu ɗaya hankali kwance kamar babu wasu halittu a wajen. Tari take sosai, hayaƙin ya dame ta na warin taban, sai da ta yi tari sosai kamar idonta za su faɗo daga kan kujera. Sai da ta faɗo idonta ya kaɗa ya yi jajir. Ko in san miki ne kam, ƙila har da shanta suka koya miki, ban sani ba. Ɗakin da kin yi magana da na san miki yan mata. Ya yi magana ba tare da ya kalle ta ba, yana ƙara shan tabarsa cike da ƙwarewa. Ta miƙe tana tare, ta doshi ƙofar falo da sauri za ta bar wurin kafin ta kai ga suma. Idan kika bar wurin nan, za ki haɗu da mugun ɓacin ran da baki taɓa zato ko tunaninsa ba a duniyan nan. Namijin duniya, Anti Mami marubuciya. Tafiyar ta ci gaba da yi cikin raɗaɗin maganan da ya gasa mata, wato ya san mata sigari. Wannan wani irin cin fuska ne haka? Taku huɗu ya yi binciko ta yayin da ta sa hannunta duka biyu domin ta ƙwace daga riƙon da ya mata, ta kasa, wadda ya ja ta tamkar wadda yake jawo ta ƙarami, ya jefa ta kan doguwar kujera wadda yake falon ɗin. Janaral ya miƙe da hanzari ya dafa kafaɗarsa cikin sanyin murya alamar lallashi, "Please friend, mu ajiye batun girman kaki da kuma matsayin da muke da shi a gefe. Sannan mu ajiye batun ubangida da yaron gidansa a yau. Ina so mu yi magana a matsayi na aminai, a matsayina na abokinka kuma amininka. Don girman Allah, a yau kaɗai ka mini wannan alfarma, Musti. In ka dubi girman abokantakan da ke tsakaninmu, har abada ba zan taɓa yin abin da zai cutar da kai ba. Hukuncin da na yanke ko a ƙaran kaina ne zan yanke haka.
Ko akan ƙanina Hamza ne, wallahi iya abin da zan yanke daidai kenan. Saboda haka ya zo a dokar tsarin aikinmu, kada mu so kanmu da yawa. Duk abin da ya faru mu ɗauke shi a matsayin muƙaddari daga Allah, wadda ya riga ya nufa sai hakan ya faru da izininsa. To, mijin anti, sai ka yi haƙuri ai Musti. Ni zan kai musu kaina da kaina, gara a yi ta ta ƙare kawai, ba dai ni suke buƙata ba, to zan ba su kaina. Zagaye yake ta yi a falon ɗin, yana kaiwa da komowa tare da kama duk addu'an da ta zo bakinsa, ganin yana so ya kasa controlling na kansa. Miƙewa ta yi zaune cikin ƙwarin gwiwa ta kalle shi tare da cewa, don girman Allah ka yi haƙuri, ka bar ni na je ni kaɗai, ka bari in tafi, ni ya kamata in je. In ka je da kanka komai zai iya faruwa. I don't care, ya katse ta cikin fushi tare da cewar, inda kin damu da lafiyata da ba haka ba. Kin damu da lafiyata ne? Mu cire batun son kai a nan. Akwai rayuwar yayata da na yaranta a shimfiɗe a hannunsu. Kuskure kaɗan zan yi in rasa su, wadda alkawari na ɗauka wa kaina sai inda ƙarfina ya ƙare. In dai har kana ƙaunata kamar yadda kake furtawa, to ka yarda da ni, ka yarda da abin da na ce maka. Tunda na ce maka zan iya, to zan iya insha Allahu, kuma nasara na tare da mu. Ka amince mini, ka yi haƙuri. Ku bani fayil ɗin, ni da kaina zan ba su. Sannan zan buƙaci magana da shugaban nasu baki ɗaya ko ta halin yaya. Good, General ya yi magana haɗi da miƙa mata kwalin ƙaramar wayar da ke hannunsa. Ki mai da layinki a cikin wannan, tunda kin ce irin wannan waya suka baki. Ƙwarai kuwa irin wannan waya ne, ta bashi amsa yayin da take amsar kwalin wayar da ke hannunsa. Ta ƙara buɗe wayar tana kallon ta, iri ɗaya ce sak da ƙaramar wayar ta wadda su Dallatu suka mallaka mata. Idan kika sa layinki a cikin nan, duk wani wayan da zaki za mu samu bayani a kansa daga babban ofishinmu na bincike. Cikin ƙaramin lokaci za a yi tracking na identity, insha Allah za mu samu location ɗin da suke, wadda abin da muke buƙata kenan. A lokacin ya zauna a kujera yana fuskantar Amira. Kin tabbata za ki iya? Ya furta ba don ya gamsu da zuwanta wajen ba, sai dai darajar roƙon da aminin nasa ya masa karo na farko ba zai so ya ƙi bin umarni bin maganar aminin nasa ba, da ita ma da ta roƙe shi hakan ɗin. Sa kar ka damu, ka yi haƙuri, komai zai tafi mana daidai cikin aminci yadda muka tsara insha Allah, ta furta ba tare da ta kalle shi ba yayin da ya banka mata harara jin sunan da ta kira shi da shi. Yana jan guntun tsaki, murmushi mai sauti General ya su soyayya masu guri, ashe dai dama mutum ya iya soyayya, munafurci ne yasa yake zagin soyayya a gabanmu. Banza ya yi da shi duk da sanin inda zancen shi ya dosa. But ya zan yi da Dada? Ka san dai cewar sai na bar ɓangaren Dada, sannan sai ina ɓangaren ma'aikata ne zan iya mu'amala da su. Dole sai ina can ne za su iya zuwa gare ni. Za ku sa ni a sansanin yaƙi da Dada kenan. Matse kansa kawai yayi. Na rasa gano dalilin da yasa Dada take buƙatar ki a kusa da ita, ba ta so ki nesa da ita. Yanzu nunawa ma take kamar kin fi ni matsayi a wurinta. Ta ma fi son ki a kaina, tamkar ke ce jikan. Ni kan ba asiri kika mata kika saye ta ba kuwa? Ko dai kina ba ta biskit a ɓoye ne ban sani ba? Cikin sigar zolayar ta yayi maganan, baya so su rabu da fushin juna, shi yasa yake yasa zolaya a zancensa. General baki ya buɗe yana kallon Jarumi. Wai dama ya iya doguwar magana haka ne? Ban sani ba dan ubanka, ya bashi amsa yana kallon Amira da ta yi murmushi, wadda hakan ya sa ya ɗan ya samu sassauci a ransa ba kamar da ba. Kar ki damu, zan san abin da zan ce wa Dada, amma ke dai ki tabbatar lokacin da zaki bar ɓangaren Dada bata ganki ba. If not, duk abin da zan faɗa mata ba za ta bar ki ki tafi ba. But idan kin tafi ne ma za ta yi ta neman ki. Zan mata bayani, za ta haƙura. Na san ba za ki wuce kwana 2 ba ba tare da sun neme ki ba. Haka suka tashi a taron ɗin nasu, kowa cike da abin da yake rayawa a ransa. Jarumi ko tun da yake bai taɓa jin shakkar aikata wani abu kamar yadda ya amincewa Amira za ta doshi ƙungiyar Ras ba. A wannan karo kwata-kwata baya buƙatar hakan, dan dai babu yadda zai yi ne, sannan and is the best way to locate them. Hakan ya sa ya miƙa wa Allah lamarinsa ya ci gaba da addu'a. Da yammaci Libis ta ɗan duba abubuwan buƙatar ta ta ɗiba, kasancewar da dai yau a ɗaki ta wuni a kwance saboda ciwon ƙafanta da yake damunta kwana 2. Jefi jefi Amira na tare da ita, sai dai idan ba bacci take yi ba kamar yanzu. Ta ji wani irin yanayi yadda Dada za ta yi ta neman ta ta rasa, sai dai hakan ɗin kawai shine mafita, sanin cewa Dada ba za ta taɓa barinta ta tafi ba ne.
Akan ƙananun buƙatunta da ta ɗauka na sanin cewa har yanzu akwai sauran kayan sawarta a ɗakin su da Nana, hakan ya sa bata damu da kaya ba kwasan tarkace ba. Inda ta fito falo ta iske Jannat na kallo, mai aikinta na zaune a ƙasan kafet. Kallo ɗaya ta yi mata, ta ma ta ɗauke kai, yayin da Amira ma hakan, amma dai ta shiga taitayinta. Wani tsoron Amira Allah ya dasa wa Jannat a ranta tunda ta mata duka kuwa na fitsarin da take yi lokacin, ko da 'yan aiki za ta yi wa abu sai ta tabbatar Amira ba ta kusa take yi musu. Wannan dalili ne yasa aka samu sassauci. Fita kawai ta yi daga ɓangaren kai tsaye tare da tare mota inda ta shiga. A ƙaramin lokaci suka isa. Kai tsaye cikin dakiya kawai ta doshi gidan nasu, wadda rabonta da gidan tun lokacin da Jarumi ya fito da ita daga ciki bata ƙara dawowa ba saboda kunyar idanun mutane. Kawo ko kowa ma da yadda yake. Kawo wasu ma'aikata ma da aka yi da shugaban ma'aikata mata ta yi ne akan ta kwaso mata duk abin da take buƙata, wadda akwatinta da ta zo da shi kaɗai ta buƙata. Hakan ya sa wasu kayanta suke wurin ɗin. Kallonta kawai kowa yake yi, kallonta kowa yake yi ɗin, duk da sanin cewa gulmarta suke yi bai sa ta damu ba, illa iyaka gaishe su da ta yi ta wuce. Sun amsa mata, wasu kuwa kallon banza suka bi ta da shi, ko kaɗan bata san ma suna yi ba. Ɗakin su ta dosa kai tsaye, ta ƙwanƙwasa sau biyu sannan ta buɗe ta shige ciki da sallama, inda Nana ke kwance kusan tsirara ne da wata ɓingilar riga iya ɗuwawu mai buɗaɗɗen ƙirji mara hannu, tana kwance kan gado tana waya. Miƙewa ta yi da ihunta ta ajiye wayar tare da doso Amira ba tare da tunanin komai ba ta rungume Amira tsam tana ihun murnan ganinta. Oyoyo girlfriend, wallahi na yi missing ɗinki, na yi missing ɗinki. Ɗakin nan in babu ke sai ya zamo min kamar daji, kin bar ni all alone ƙawata. Ta yi magana cikin sigar damuwa haɗi da riƙo hannun Amira wadda ba komai. Ɗaya hannun nata ta sa ta jawo akwatinta wadda ta dawo da shi mazauninsa na da, haɗi da ɗan sake mata sake ma Nana fuska tana mamakin Nana. Sun sha haɗuwa a babban falon gidan Jarumi, sai dai kawai Nana ta ɗauke kanta kamar bata ga Amira ba. Murnan ganinta yanzu kuma ya sa ta tana murmushi, ko babu komai ita ma dai ta yi kewanta. Har ina cewa ko dai na miki laifi ne in je in baki haƙuri ki dawo, da fatan yanzu kin dawo ga baki ɗaya kenan. Ta tambaye ta haɗi da tsare Amira da kallo, tana so ta ji amsar da za ta bata. A'a, hutu na zo, ko ba a gayyace ni ba ne in koma. Amira ta yi magana haɗi da kwanciya a gado tana ajiyar zuciya, jinta take kamar ta daɗe da barin ɗakin nasu. A'a, ni na isa in ce kar ki zo? Da Allah kada ki ƙara bari na haka, babu daɗi ɗakin nan. Amira ta yi ajiyar zuciya na rasa abin da za ta ce. Wani banzan harara na ta banka mata ba tare da Amiran ta lura ba. Bayan kwanaki 2 da dawowar Amira ɗaki, kira ne ya shigo wayarta a cikin sabuwar wayarta daga namba 111. Daga kiran ɗin kuwa tana gani ta san su ne, hakan ya sa ta ɗauki kiran kai tsaye. Take ta ɗaga wayan ta kara a kunnenta. Nana da ke zaune ƙasan kafet ɗinsu tana kallon MBC 2, hankalinta ne ya karkata sosai a can, yayin da Amira ke kwance a gadonsu ita ma ta kallon ɗin take kafin kiran ya katse. Ki fito mana da saƙon, ina jiran ki a waje kafin na shigo kamar yadda na yi wancan karon. Ɗif ta ji an kashe wayar. Miƙewa ta yi jikinta sanye da kayan shan iska. A ƙaramin lokaci ta sauya shigarta zuwa atamfa haɗi da zura hijabinta wadda take sallah. Ta doshi akwatin sirrinta ta sa password ya buɗe, ta ɗauki envelope ɗin nan wanda tun da su Jarumi suka bata bata buɗe ba bare ta san abin da ya ƙunsa. Wai fita zaki ne? Na zo na raka ki ƙawata, ta furta hankalinta yana kan Amiran tun da ta amsa kiran da aka mata. A'a, ki bari kawai, yanzu zan dawo, ba zan daɗe ba. To Allah dai ya sa kada na neme ki kuma in rasa ki kamar yadda kika yi yanzu. Na lura kin zamo kamar 'yar gudun hijira a gidan nan. Kwanaki fa ma'aikatan na har gulman ki suka fara, wai me ke faruwa ne ƙawata? Ta yi tambaya ne don son bugero, wai don ta bugi ruwan cikin Amiran. Duk wanda ya gulma na ban san yana yi ba, hasali ma kansa ya yi wa, saboda ni ban san ma yana yi ba, ya yi ma kansa. Fita kawai ta yi a ɗakin ta bar Nana wadda take jan tsaki tare da cewa banza 'yar iska munafuka kawai. Ke har ma kina da abin da za a yi gulman ki ne, ta furta cikin ɓacin rai yayin da ta doshi akwatin Amira da ke ajiye. Ta zauna ta hau ƙoƙarin buɗewa ta kasa, duk da ƙoƙarinta na son gano password ɗin babu alamar zai buɗu. Banza karuwar estate, wallahi ƙarya kike, babu abin da kika fi ni da shi daga gaba har baya, nono ko duwawu ko kuma diri ko waye.
Ba zan sa ido ina ji ina gani ki fi ni da komai da komai ba bayan tare muka zo. Amma dai Nana, ko ba komai dai ai Amira ta fi ki. Lokacin da ta fita, tafiya take yi a ƙasa, hankalinta a kwance cikin nutsuwa, sai da ta ɗan yi nisa kaɗan ta hango wata motar tasi irin na estate ɗin Jarumi ya tinƙaro ta kai tsaye kamar yadda ta yi tsammani kuwa. Hakan ya kasance, inda ya zo ya tsaya a gabanta ya kalle ta yana sakar mata murmushin gefen baki. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane shi, domin ba irin bai da irin fuskan da za a yi saurin mantawa da shi saboda tsabar muninsa. Shine ya zo ya amshi saƙo karon farko a ɗakin su ba tantama. Cike da mamakin yadda yake harka a cikin estate ɗin nan, hankalinsa a kwance kamar ba ɗan leƙen asiri ba, yake aikinsa da ƙwarewa. Jan motar ya yi kai tsaye bayan ta shiga, wadda ya fara shawagi da su a makekin titin wurin yayin da ya kalle ta ta madubi. "Ba mu saƙon," ya furta cikin kakkausar muryarsa da babu alamun wasa ko makamancin hakan ɗin a cikinta. "Ya aka yi kuka san cewar na samu saƙon kuma ina yana tare da ni? Wannan ba aiki na ba ne, kawai aiki na a nan gidan na amshi saƙo a hannunki. Saƙon kenan." Saukar da ajiyar zuciya kawai ta yi yayin da ta kalle shi ita ma ta madubin. "Tabbas ina da saƙo, amma ina da buƙatar na yi magana da mai gidan naku tukunna." Wadda take ya ɗauko wayarsa, lokaci kaɗan ya yi kira, ya yi bayani, aka masa bayanin abin da ke faruwa, ta ce ga abin da take so. Lokaci kaɗan kuwa kira ya shigo wayarta ta wannan namba 111. Ba tare da wani damuwa ba ta amsa, suka fara magana. "Yarinya, mai uban gidanmu zai miki? Bansa bana ba mu son shirmen banza ba, ki faɗi saƙonki kai tsaye, yana jinki." Aka yi mata magana da kakkausan murya mara alamun rahama a cikinta. "Ina da muhimmin bayanin da nake so na yi da shi ne." Ƙit aka kashe wayar ɗin wadda aka kira. Ta bi wayan da kallo ta, ya muna magana za su kashe mini waya sun datse magana? Saƙo ne ya shigo wayar direban ɗin. Lokaci guda ya yi fakin tare da jiran umarni daga iyayen gidansa. Yana karanta saƙon da ya shigo ko ya sa hannunsa aljihu ya buɗe ƙofar motarsa na mazaunin direba, ya fito ya dawo ɓangaren da take. "Magana nake so na yi miki, ki fahimci me nake gaya miki. Yanzu dai yadda za a yi." Ganin ya sa wani abu a hannunsa ne ya sa ta sa ihu, domin bata yarda da shi ba. Ta tabbata wani abin zai zuba mata. Yana yunƙurin hakan ko ta yi yunƙurin buɗe ƙofar motar da take ciki da azanci, tana buɗe muryanta da ihun neman agaji. Da hanzari ya shige motar yayin da ya fitar da ta fitar da ƙafanta guda ɗaya tana shirin sa ɗayan a waje ta kwasa da gudu, ya cafko ta da hannu ɗaya sai da ta koma cikin motan tare da ƙara sa ihu, saboda sanin girman gidan ne ga ƙarancin motoci a inda suke, wadda hakan ya sa bai damu da ihun da take ba. Gashi inda suke akwai tazara sosai da gine-ginen gidajen. Wani mahaukacin mari ya zabga mata da maka-makan hannuwan nan nasa guda biyu, hagu da dama, wadda ya sanadiyar ɓallewar jini a fuskanta da hancinta da baki. Wani irin abu ya fesa mata a fuska haɗi da buga kanta da kujerar motar ɗin. Tuni ta sake wani nishin wahala, ƙaramin lokaci kuwa ta sume a wurin. Yayin da ya gyara mata kwanciya a bayan motar, ya fito ya shiga gaban motarsa ya tada ta, ya bata wuta tare da buɗe ma'ajiyar da ke gaban motar ɗin. Wasu ƙananan bindigogi guda biyu masu kyau suka bayyana, ya ɗauko su da azama ya gyara harsashin da suke ciki, duk da dai akwai harsashi, ya ƙara yi musu lodi sai da ya cika tam tare da gyara mata seti. Harbi kaɗai ya rage inda yake jin wani yanayi.